YK Baffa YouTube channel abar alfahari.
Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu mai taken YK Baffa, inda a kowane mako muke kawo muku wannan ƙayataccen shiri mai taken Daga Masu Kallon Mu. Shiri ne wanda muke yi wa jama'a tambayoyi su ba da amsa, ku ji daɗi, mu ma mu ji daɗi. Ni Abubakar Umar Whiteman nake gabatar da shi a kowane mako. YK Baffa ta kuce, mu sha kallo lafiya. Mai gida, zan tambaye ka, idan ka bani ansa ga 200 sabuwa dal. Me ake nufi da ciki da alakum a Hausance?
Alamun magana.
Eh? A Hausancen an ka ce ciki da alakum, me ake nufi?
Ciki da alamun mai ciki.
Eh?
Mai ciki.
Madalla, muna godiya. Adal. Me ake nufi da ciki da alakun?
Cika ƙoshi.
Eh?
Cika ƙoshi.
Kamar yadda ka ƙoshi. Zan tambaye ka, idan ka ban ansa ga 200 sabuwa dal. Me ake nufi da ciki da alakun?
Kaman zani haka da riga.
Eh?
Zani da riga haka.
Ina ka faɗi. Me a juyowa za ka yi ɗanwa? Zan tambaye ka, idan ka ba mu ansa ga 200 sabuwa dal. Me ake nufi da ciki da alakun?
To ni dai da yake harka dai ta Hausa, ni zan iya tunanin ko yunwa, ka san yunwa in ciki bai ɗauka ba za a iya kiran shi da haka.
Ok, ciki ya lanƙwame ke.
Yawwa, ya lanƙwame kaga idan kuma abun nan kuma ga kishin ruwa an haɗa gaba ɗaya an jona.
Madalla. Me ake nufi da ciki da alakun?
Yadi ɗaya da rabi. Yadi ɗaya da rabi.
Mun gode, amma ba ka ba. Abin da ake nufi da ciki da alakun wani ɗinki ne da ake yi wa mata a da, wanda lokacin babu sutura sosai. Idan mata zanin su ya yage ta tsakiya, sai a yanka shi biyu, sai a zo a ɗora ɗinki a kansa, a yi majoni. To wannan ɗinkin da aka yi shine ciki da alakun.